ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya bar mana aron rayuwa ya ba mu lafiya. Kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Litinin, 13 ga watan Ramadan. Hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan 3, miladiya 2026 in ya inganta. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi Sarkin Ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. Daga nan Ƙofar Gayan a cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Mun haɗu kamar yadda muka saba don mu saurari karatu daga Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni, hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji gwargwadon iko, kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu da alkhairi. Kafin mu je ga karatu, shigowa na an gabatar min da wata mas'ala da fatan in yi tsokaci ko in ce wani abu a kai. Wannan mas'alar ita ce mas'alar idan ana sallah, liman ya yi raka'a biyu ya zauna tahiya a sallar da take da raka'a huɗu. To a wannan zaman tahiyar sai ya yi tsammanin ko kuma sai ya yi sahawu na ganin cewa raka'a ta huɗu ce ake. An gane? Ya gama ƙulla niyyan shi da komai da komai har ya ce as, sai kuma ya tuna. An gane? To bayan ya tuna ɗin nan sai ya gimtse ya kuma tashi ya kawo sauran raka'a biyu. To shin menene akan liman? Zai yi sujada ko ba zai yi sujada ba? Eh? Na'am? Me yasa zai yi ba'adiyya? Eh? Me yasa ba zai yi ba?
Abin da yasa saboda ai sallama ya ce assalam, sai kuma da kanshi sai ya tuna ba tare ma da an mishi tasbihi ba. Da kanshi sai ya tuna a kawai sai ya miƙe sai ƙaro cikon.
Amma ya riga ya yanke shawaran ya gama sallah.
Assala.
Har ya fara sallama. Har ya fara sallama.
Ya fara sallama.
To yadda kuka gani ɗin nan haka mas'alar take. Wani zai fahimce ta a an yi aiki liman zai yi ba'adiyya. Wani kuma zai fahimce ta a ba a yi aiki ba, don haka ba buƙatar a yi ba'adiyya. Kuma kowanne daga cikinsu ijtihadi ne kuma daidai ne. Saboda haka wannan ba wata mas'ala ce da za ta kawo rabuwan kai ko hayaniya da tashin hankali ba. An gane jama'a? Kuma shi liman da ya wannan ba'adiyya ai ya fi kowa sanin halin da yake ciki a lokacin da ya ce assa ɗin nan.
Ya fi kowa sanin me yayi. Dan haka wani ya ce mishi kayi ƙari ko baka yi ƙari ba, ina ga kamar ba a yi maliman adalci ba. Kila mun gane jama'a? Saboda haka wannan matsalar haka take. Wani zai fahimce ta an yi ƙari, wanda ya fahimce ta an yi ƙari ya sujada ba'adiyya ya yi daidai. Wanda ya fahimce ta a ba a yi ƙari ba, bai yi sujada ba'adiyya ba a kanta, shi ma ya yi daidai. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya dacar da mu. Na'am. To.
Nan me ya kamata sai a yi ma liman? Za a yi ma liman biyayya, kowa zai dawo ya ma liman biyayya kan wancan mai ba'adiyyan ko kai yayi ko waɗansu ana nufin wasu.
Na gane, na gane, na gane.
Ko a'a, wasu wanda su ba su liman ƙarin nashi bai kuta ba, sai suka ƙi bin liman a kan wannan.
Wannan ba'adiyya da yi sujada ba'adiyya, eh.
Wanne ya kamata su?
A kowa zai bi liman ne.
Ba a yi ma liman tawaye.
Ba a yi ma liman tawaye. An gane jama'a? Kowa zai bi liman. Da dai a ce liman ya ƙara raka'a ne misali. An yi raka'a ta huɗu, an yi sujada ta biyu a raka'a ta huɗu, sai liman ya zauna, ai ya miƙe raka'a ta biyar. To a nan wurin ne wasu malamai suke ganin ba za a yi mai biyayya ba, don an riga an gama sallah. Sai a yi mishi ishara in bai gane ba a ce raka'a ta biyar ka tashi, ai mai da Hausa. An gane? Wai ba ku gane ba ko? Yawwa, ai mishi da Hausa ɓalo-ɓalo ya ji, ka tashi raka'a ta biyar ne. Domin in ka ce subhanallahi, subhanallahi, ba lalle ne ma ya gane me yayi ba a wani lokacin. An gane? Amma in ka ce mishi ka gama raka'a ta huɗu ko ka tashi raka'a ta biyar ne, kaga a nan wurin ana tsammani da sa rai ya fahimta, ya gane, ya dawo. Sai ka ga bai dawo ba. To a nan zaka bi shi ko ba zaka bi shi ba? Ka bi shi ko ba ka bi shi ba? Eh, wasu malaman suka ce ba za a bi shi ba, sai idan shi ne yayi ishara ya ce a biyo ni. An gane? Domin idan yayi ishara ya ce a biyo ni, to shi ya san abin da ba ku sani ba. Da yiwu a raka'o'in nan da aka yi a baya akwai wacce yar. Saboda haka yi ma liman tawaye dai a irin wannan yana da matuƙar haɗari. An gane jama'a? A daure a bi liman. Yadda ya yanka, to a ci haka, yadda ya dama, sai idan ya yanka ta ƙeya. An gane jama'a? Wannan shine gaskiyar magana. Ju'ila al-imamu li yutamma bih. An sanya liman ne dan ai koyi da shi. Allah ya dace da. To bari mu dawo karatun mu insha Allah. Muna nan a wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Za mu tashi aya ta nawa, Alaramma?
Za mu tashi fawaid na aya 169.
Fawaid na aya na Anya.
169.
Wai liman kwana biyu wayya dai? Ai, Alaramma kwana biyu. An yi tafsirin ayan ne? Bayani kawai aka yi da asbabun nuzul. Ni ma da nike da ɗawainiya ba na mantawa. Eh? Ka riƙe mun da kyau. Yasa nike baka ajiya yi. An gane, an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukra. Waɗannan ayoyi mun ji wani ɓangare na sanadin saukar waɗannan ayoyi. Kamar yadda malamai suka yi bayani, sun kawo asbab kimanin guda nawa? Guda nawa? Guda uku, guda huɗu, guda biyar. An gane? Waɗannan asbab ɗin dukansu mun karanta su, kuma a ƙarshe muka kasa su gida uku. Yadda gida ukun ya kasance shine wasu sun ce a Badar ne aka yi wannan.
Wasu suka ce a'a, a Uhud aka yi wannan. Wasu kuma suka ce a Ashabu Bi'ir Ma'una aka yi wannan. An gane? To dukkansu muka ce kuma zai yiwu ayar ta zam tana ɗaukan su gaba ɗaya. An gane jama'a? Ayar za ta iya ɗaukan su gaba ɗaya ko ba za ta iya ba? Za ta iya. Ya zam da wannan ya faru Allah ya saukar da ayar. Haka nan da wannan ya faru shi ma Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ayar. Haka da wancan ya faru shi ma Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu. Kafin mu je da nisa, Alaramma zai ƙara biya mana jeren giyan ayoyin nan, kama tun daga aya ta 169, 170 zuwa 171, domin mu tashi a kansu gaba ɗaya insha Allah. Bismillah Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Lallai kai zato ko tsammani cewa waɗanda aka kashe su akan tafarkin Allah su ɗin nan matattu ne. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. A'a, ba matattu ba ne, rayayyu ne kuma ana ciyar da su a wurin ubangijinsu. Farihina bima atahumullahu min fadlih, suna cikin murna da farin ciki da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na daga falalarsa. Wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim, kuma suna yin murna da farin ciki ga waɗanda ke duniya suke kan tafarki na jihadi irin nasu, suna yin murna da su, suna taya su farin ciki. Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kasancewar su ma waɗannan da ke duniya idan suka tafi a hanyar tafarkin jihadi har Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsu a haka, to ba su da wani abu na tsoro ko shayi, sannan ba su da baƙin ciki. Yadda waɗannan ba su samu wani abu na tsoro ko baƙin ciki ba, haka ‘'yan uwansu da ke duniya a wannan tafarkin in suka jajirce suka mutu a haka, su ma haka nan Allah Maɗaukakin sarki zai yaye musu dukkan wannan damuwa na tsoro ko kuma baƙin ciki. An gane jama'a? Yastabshiruna bi ni'matin min Allah, suna yin murna da farin ciki, suna yin murna da wata ni'ima daga Allah Maɗaukakin sarki ta musamman da ya yi ta a gare su, wa fadlin, da wata falala, wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'mini, suna yin murna cewa Allah Maɗaukakin sarki baya tozarta lada na muminai waɗanda suka tsaya suka jajirce suka tsayu suka yi aiki na bin Allah Maɗaukakin sarki. Waɗannan ayoyi, malaman tafsiri suka ce idan muka koma kan aya ta farko, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, suka ce wannan da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ake yi, cewa kai ɗin kar ka yi tsammani ko kai zato ko ka lissafa waɗanda aka kashe su akan tafarkin Allah, kar ka lissafa su a matsayin matattu. A'a, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, su ba matattu ba ne, inji Allah, rayayyu ne su, inda rabbihim yurzaqun, ana azurta su da dukkan dangin abinci na gidan aljanna a wurin ubangijinsu. Malaman tafsiri suka ce to a nan da Allah ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, yanzu ana nufin su rayayyu ne kamar mu da muke rayuwa a nan gidan duniya? Eh, to me ake nufi? Eh, ayyukansu. Akwai wanda ya rayu shikenan ƙurungus ya tafi ba komai, tsalin alin, Allah shi kyauta. Akwai kuma wanda ya rasu amma mutuwarsa bata zama komai nasa ya ƙare ba. A rayuwarsa ta barzahu Allah Maɗaukakin sarki ya ne masa wata mu'amala ta musamman, irin mu'amala da yake yi wa rayayyu. To wannan ake magana, domin kada wani ya ji an ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, ya ɗauka cewa duk wanda aka kashe shi akan tafarkin Allah Maɗaukakin sarki to rayayye ne irin rayuwar mu ta nan duniya. Ba ita bace, ya gama da ita. Shi yasa a cikin asbabun nuzul na saukar waɗannan ayoyi mun ji Abdullahi ibn Haram, mahaifin Jabir radiyallahu anhuma, a lokacin da ya nemi Allah Maɗaukakin sarki ya dawo da shi gidan duniya domin ya sake yin jihadi fi sabilillahi, ya je a sake kashe shi a wurin wannan yaƙi, me Allah ya ce masa? Ce ba zai yiwu ba, ai akwai bariya. An gane? Hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu. Sai Allah ya ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Idan ɗayan su ya saki jiki wurin shagala da rafkana da aikata aikin barna, bai gushe ba har sai lokacin da mutuwa ta zo masa kawai ya gace masa da mikiya. To a nan ne fa sai ido ya raina fata, sai ka ga mutum yana cewa rabbir ji'un, ya Ubangiji, amma yadda ni gidan duniya, kar a karɓi ran yanzu, a ɗan ƙara mun lokaci, zan tsaya in yi abin da ya dace, la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, zan aikata ayyuka nagari cikin abin da na bari a baya ban yi ba, duka zan yi kai kai in gyara. Bayan an zo an karɓi ranka ce a mayar maka? Allah ya ce kalla, tsawa ce cewa san ba zai yiwu ba. Innaha kalimatun huwa qailuha, ai wata kalma ce Allah ya riga ya faɗe ta kawai. Mecece kalmar? Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Ai indai mutum ya mutu to akwai barzahu, akwai bariya, ba zai dawo wannan rayuwar ta duniya ba har ranar da za a tashi alkiyama. An gane? Ko kuma kalla, kai bari, ba zai yiwu ba. Innaha kalimatun huwa qailuha, magana ce kawai ta fatar baki yake faɗa, ko da an dawo mai da ran yadda yayi a baya ita zai maimaita. Innaha kalimatun, to Allah ya riga ya gama magana, huwa qailuha, wannan ya gama duk faɗan abin da zai faɗa. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun, ba za a dawo ma wannan mai cewa Rabbirji'uni la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Ba za a dawo masa da rayuwarsa ya sake rayuwa a nan gidan duniya ba. Ba za a yi wannan ba, an riga an wuce wurin, an gama, har sai ranar tashin alkiyama. To daga nan ne kuma sai mutum ya tsinci abin da ya aikata na alkhairin zai gani, na sharrin ma zai gani. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aikata ayyuka na gari, ayyuka na alkhairi. Wannan ayar da Allah ya saukar, abin da take kunshe da shi na sako shine cewa su waɗannan da aka kashe su akan tafarkin Allah Maɗaukakin sarki, to su fa ba gama garin matattu ba ne ba. A'a, su a wurin ubangijinsu akwai mu'amala ta musamman, rayayyu ne, Allah ya raya su a cikin kaburburansu. An gane? Kuma suna can har ma ana ba su abinci. To kaga ko tunda ana ba da abinci, ai akwai rayuwa. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, ya ruwaici wani hadisi daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Al-Imam Muslim ya fitar da hadisin wanda yake cewa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce su waɗanda aka kashe su akan tafarkin Allah, to ransu Allah Maɗaukakin sarki yana halittan wasu korayen tsuntsaye masu kyau da asali da kuma banƙaye da burgewa. Waɗannan tsuntsayen a cikinsu ake saka rayukan waɗannan shahidan, su kadai ake ma wannan. Kaji irin rayuwar da suke yi su. An gane jama'a? Ran in an ɗauka sai a saka a cikin, sai Allah ya halicci tsuntsu kore, sai a saka ran a cikin tsuntsun, sai tsuntsun ya riƙa rayuwa a gidan aljanna, ya je ya sha madara, ya je ya sha ruwa, ya sha zuma. Sai kuma wani kogi ne ma a gidan aljanna ko kuka faɗa? Ya je ya sha giya irin ta gidan aljanna. Kun san duka wannan kogin akwai shi. Ya je ya ci kayan marmari, ya ci 'ya'yan itatuwa, ya ci duk abin da yake so, yake marmari ko yake da ra'ayi a cikin gidan aljanna. Wannan kuma duka falala ce daga wurin Allah Maɗaukakin sarki zuwa ga wannan bawa cikin bayin Allah. Mun gane jama'a? To irin wannan rayuwar suke yi. Idan sun tashi kuma, ina ne suke da wurin kwana? Suna da wasu kanadil, wasu a ci balbal na zinare wanda aka halitta, a saman haske ne, a ƙasan kuma an yi shi da tsari mai kyau wanda tsuntsu, kamar shekan tsuntsu, wanda tsuntsu zai iya shiga ya kwanta ya baccinsa ya more. To a can dai ba dare ba yi ba rana, ko kwanakin da yawa. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Rana ɗaya a wurin Ubangijinka to kamar irin kidayanku ne na shekara a nan, sai an yi shekara 1000, kwana ɗaya kenan a can. To haka za su yi ta abin nan idan suna son su yi bacci su hutu. To ba ma gajiya dai. Duk abin da za a yi, za a yi shi ne kawai na marmari, ba wai buƙata ba, bare a ce lalura. An gane? Ba sauran buƙata sai dai marmari, sha'awa kawai. Dan aka ce buƙata, kaga an matsu kenan ko? To ba wannan a gidan aljanna. Haka za su riƙa rayuwa a gidan aljanna ɗin nan, suna samun duk irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi tattali, ya yi tanajinsa a gidan aljanna na ni'ima da farin ciki. Yurzaqun, da Allah ya ce yurzaqun, malaman tafsiri suka ce arrizqu, Allah Maɗaukakin sarki yakan ambaci arrizqu a cikin Alƙur'ani mai girma Amma abin da ake nufi abinci. An gane? Abinci. In an ce arrizqu, shine duk wani abu mai amfani kai da za a baka, shine asalin arrizqu. Amma Alqur'ani mai girma, Allah madaukakin sarki yakan ambaci arrizqu, amma abin da ake nufi wannan rizqu din shine wannan abinci da suke shiga da fita. In an ce arrizqu, shine baiwa, a baka wani abu, rizq kenan. An gane? Wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakinu, sai Allah ya ce mene? Farzuquhum minhu, ay a'tuhum minhu, wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Ku ba su daga ciki. Amma a nan da Allah ya ce yurzaquna, ana maganar abinci. Akwai wurare a cikin Alƙur'ani mai girma wanda aka ambaci arziki, amma abin da ake nufi da wannan arzikin shine abinci. An gane jama'a? Kamar ina? Eh, na'am, kun ga suratu Yusuf. An gane? Annabi Yusuf da aka saka shi a gidan yari, wa dakhala ma'ahu sijna fatayani, qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra, wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu, nabbi'na bi ta'wilihi inna naraka minal muhsinin. Sai ce qala la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi, ba wani abinci da za a azurta ku da shi a ce za a kawo muku, to face illa nabba'tukuma bi ta'wilihi qabla an ya'tiyakuma, face Allah ya hore min yadda zan ba ku labarin fassaran abincin da kuka gani a mafarkin kafin a kawo shi, tun kafin ya zo. An gane? Kuma ya fassara musu mafarkin, suka je kuma abin da ya fassara din ya faru da kowanne daga cikinsu. An gane jama'a? To su waɗannan in gidan aljanna, Allah ya musu wannan dace, ya musu wannan baiwa, ya musu wannan tagomashi da ni'ima wacce take mai girma. Abdullahi dan Abbas, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yarda, ya ce lamma usiba ikhwanukum bi Uhud, lokacin da aka kashe ƴan uwanku a wurin yaƙin Uhudu, ja'ala Allahu arwahahum fi ajwafi tayrin khudrin, Allah ya sanya rayukansu a cikin cikin wasu tsuntsaye koraye, taridu anharal janna, suna yawo, suna shawagi, suna zuwa dukkan kogi-kogi na gidan aljanna ɗin nan. Wa ta'kulu min thimariha, suna ci daga 'ya'yan itatuwan gidan aljanna. Wa ta'wi ila qanadila, sannan sai su koma wurin da za su zauna su fake su tare, shine waɗannan qanadili min zahab mu'allaqatin fi dhillil arsh, wasu a ci balbal na zinare da aka sassagale su a ƙarƙashin al'arshi, a inuwar al'arshi, a nan za su je su tare. Falamma wajadu tiba ma'kalihim, da suka ji daɗin irin abincin da suke ci, wa mashrabihim, da irin abin da suke sha, wa maqilihim, da wurin zaman su da tarewansu, qalu, sai suka ce man yuballighu ikhwanana anna fil jannati nurzaqu, waye ko zai je ya isar wa ƴan uwanmu na duniya saƙon da za mu bayar a kai musu, cewa mu nan ga mu nan a gidan aljanna ana ta ba mu abinci, ba mu da damuwa, ba mu da matsala. Faqala Allahu azza wa jalla, sai Allah mai girma da buwaya ya ce ana uballighuhum ankum, ni zan isar musu da saƙonku. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya. An gane jama'a? To wannan ayar har aka karasa inda Allah ya ce farihina bima atahumullahu min fadli. An riwaito daga Abdullahi dan Mas'ud dai, wancan na Abdullahi dan Abbas ko, Allah ya kara ma Abdullahi dan Mas'ud yarda, shi ma ya ce Allah ya saukar da wannan ayar Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Qala ama inna sa'alna an dhalik. Yace mu ma mun yi tambaya akan wannan, dawa ake yi, me ake nufi? Faqala arwahuhum fi jawfi tayrin khudrin. Faqala arwahuhum fi jawfi tayrin khudrin. Rayukansu ana sa su ne a cikin wasu korayen tsuntsaye. Laha qanadilu mu'allaqatun bil arsh. Suna da wasu aci balbal da aka rarrace su, aka sagale su a al'arshi. Fattala ilaihim rabbuhum, sai tasrahu min aljanna, suna shawagi a cikin gidan aljanna, haisu sha'at, duk inda suka ga daman shiga, ba inda aka yi musu iyaka su waɗannan shahidai. An gane jama'a? Thumma ta'wi ila tilkal qanadil, in sun gama shawagen su sai kuma su zo su huta a waɗannan a ci balbal ɗin. Fattala ilaihim rabbuhum tila'a, sai ubangijinsu ittala alaihim ittila'a, sai ubangijinsu kawai ya bayyana musu. An gane jama'a? Faqala, ya ce hal tashtahuna shay'an, wai akwai abin da kuke sha'awa? Kaji manya. Allah yake tambayarsa, akwai abin da kuke sha'awa? A'a. In kai ne aka ce maka sai ka ce me? Eh? Allah ya tambaye su hal tashahuna shay'an, qalu ayya shay'in nashtahi wa nahnu nasra'u min aljannati haythu shi'na. To me kuma za mu yi sha'awa ya Allah? Ai ƙarshen sha'awar mu ka kure ta. Muna yawon mu da shawagen mu a gidan aljanna duk inda muka ga dama, to me kuma za mu yi sha'awa? Ai ba saura. Allah madaukakin sarki ya sake maimaitawa, hal tashtahuna shay'an, sai da ya maimaita musu so uku suna ba da amsa iri ɗaya. An gane? A ƙarshe suka gane dai Allah ba zai ƙyale su ba har sai sun ƙaƙalu wani abu sun ce shi suke sha'awa dan Allah ya musu. An gane? Sai suka ce nuridu, qalu, suka ce ya rabbi, Ubangijinmu, nuridu an tarudda arwahana fi ajsadina, muna son ka mayar da rayukanmu mu koma jikinmu na duniya, hatta nuqtala fi sabilika marratan ukhra, dan mu sake zuwa mu yaki dan ɗaukaka addininka da taimakon addininka, a sake kashe mu shahada a karo na biyu. Falamma ra'a an laysa lahum hajatun turiku, da Allah ya ga ba su da wata buƙata da za a yi musu a nan, sai aka ƙyale su kawai. An gane jama'a? Su suna ganin duk abin da suke nema an ƙure. Al-Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisin. To Allah ya ce farihina bima atahumullahu min fadli, suna cikin murna, suna cikin farin ciki da wannan abin da Allah madaukakin sarki ya ba su na falalarsa. Allah madaukakin sarki duk wannan abin da ya ba su, ya ba su ne daga falalarsa. To me falala wai? Ana ta cewa falala, da Allah me ake nufi da falala? In an ce falala, me falala? Eh? Na'am? Eh? Eh? Na'am? Buɗi. Na'am. Na'am. Me falala? Eh? Na'am. Me falala? Eh? Eh? Haske. Wannan? Me falala? Na'am. Na'am. Me falala? Eh? Ai na samu abin da nake nema. Larabci ne. Falala kalmar larabci ne. Amma kuma shi ma bahaushen daga larabcin ya aro ta, ya hausantar da ita. To amma a can inda ya ɗauko ta, ma'anarta kuma ma'anarta bai sha bamban ba a Hausa.
wane yana da falala akan wane, me ake nufi? Fifiko, ƙari, ɗoriya. A harshen Larabci man aka ce alfadlu ana nufin ziyada, shine ƙari ɗin. An gane jama'a? To anan da Allah ya ce farihina bima atahumullahu min fadlihi, me ake nufi da min fadlihi anan? Shine irin abin da Allah madaukakin sarki ya basu kuma yake ƙara musu na ni'imarsa wanda kwata-kwata ba su taɓa tsammani ba. An gane? Daidai da ƙwayan zarra ba su yi tunanin haka ba. Idan mun tuna hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yace inna fil jannati ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A gidan aljanna, a dangin kayan morewa da jin daɗi, ma la ainun ra'at, akwai abin da ido bai taba gani ba, yanzu su sun gan shi. Wala udhunun sami'at, kunni ba a taba faɗa wani kunni a duniya ya ji shi ba. Wala khatara ala qalbi bashar, sannan tunani ya faɗo ma mutum ma na wannan abin ni'imar a gidan aljanna ba taɓa yi ba a duniya. To a can ba wai tunanin bane, ba jin bane, ba ganin bane, a'a mora ne. Kankan kenan ko? Ka san duk wanda ya tunanin abu burinsa to ya ji, in ya ji kuma burinsa ya gani. In ya tunanin abu kawai sai a kira shi a waya a ce abin nan ya samu, ce ku kawo. Me yake son an kawo? Eh, ya gani. In ya gani sai me? Sai ya mora. To su sun kai matakin mora din, shine farihina, suna cikin wannan murna, doki da farin ciki da abin da Allah madaukakin sarki ya yi musu na wannan falala daga gare shi. Wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim. Anan malaman tafsiri suka yi fassara biyu. Fassara ta farko, yastabshiruna, al-istibshar shine al-farahu was-surur alladhi yazharu atharuhu fil wujuh. Murna da tasirin shi, alamar sa ke bayyana a fuska, wannan shine istibshari. An gane? To su yastabshiruna, suna yin murna da farin ciki, billadina lam yalhaqu bihim, suna yi wa ƴan uwansu da ke duniya murna. Su sun samu ko? Kaga bambancin rayuwar lahira da ta duniya. Wani in ya samu ya ga ga wasu sun biyo hanyar, sai ran shi ya ɓaci, sai cire gadan ko? Kar wani ya ƙetaro shi ba ya zo ya samu, a ce shi kaɗai ya samu, one in town. Aljanna Allah ya gaya mana wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Duk abin da yake na kulli, na kyashi, na kwanji, na hasada, an zare shi a cikin zukatan bayi a gidan ba sa shiga ma sai an yi wannan. An gane? Ayar suratu Az-Zumar, ƙarshen suratu Zumar. An gane? Eh, ƙarshe ƙarshen suratu Zumar. Wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha, sai me? Wa futihat. Ai karkace futihat, na wuce ne futihat. Suna zuwa kawai za su ga kofan a haka. An gane? Nan ko idan suka zo za su sami ƙofar ne a rufe, akwai wasu process sai an bi su tukuna. Malamai suka ce waɗannan process ɗin su ne za a tara mutane, duk kowa zai yafe ma kowa. Duk wani abu da ke sa hassada da baƙin ciki da ƙyashi za a zare shi daga zukatan bayi, shine wa naza'na ma fi sudurihim min gillin din. Anan za a yi a ƙofar gidan aljanna.
Alaramma, za mu haɗu ku a wurin nan? Eh, in Allah yarda duka za mu haɗu a wurin insha Allah. Idan aka zare wannan aka shiga gidan aljanna shikenan. To su waɗannan da aka sa rayukansu a cikin tsuntsaye, an zare musu wannan gilli ɗin. So ba sa jin cewa in sun samu wata ni'ima wani ya samu kamar su sun cutu. An gane? A ji suke yi kawai, ku yi sauri, ku yi sauri, ku yi sauri. Eh, ga shagali. An gane? Ga shagali ana yi a gidan aljanna. Muna taya ku murna, kuma abin da za ku zo ku samu kenan. Mu nemi ku murna, kuma ɗin abin da za ku taras kenan idan kun zo a nan gidan aljanna. An gane jama'a? Shine wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, su suna yin murna ne saboda ƴan uwansu. An gane? Fasara ta biyu ita ce wa yastabshiruna ay yubashshiru ba'dhum ba'dha, sashin su sune masashin su albishir. An gane? Waɗannan suna gaya ma waɗancan albishirinku. Akwai bambanci ko ba bambanci? Eh, akwai bambanci. Na farkon, ni ina yin murna ne dan kai ma, dan abin da na samu na alkhairi kai ma zaka samu, sawa'un ka san ina murnan ko baka sani ba, da dai. An gane? Na biyu, kai ne nazo ine maka murna. An gane jama'a? To duka wannan biyun, wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, waɗanda ke duniya ba su riga sun riske su ba, amma suna kan tafarkin Allah, suna kan tafarkin jihadi, to suna yi musu irin wannan murna da farin cikin. Allah khawfun alaihim, suna ma ƙara taya su murna cewa ba su da tsoron komai, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin cikin komai ba. Abinda aka fassara a nan shine dai a can, ko dai su ne suke jin daɗin waɗannan ba za su ji tsoron komai ba, ba za su yi bakin ciki ba, ko kuma suna gaya musu ne ba ku da abin tsoro, ba ku da sauran tsoro in kuka mutu mutuwan shahada, sannan ba ku da sauran damuwa da bakin ciki idan kuka mutu mutuwar shahada. To anan malamai suka ce Allah khawfun alaikum, Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun. Al khawf, yaushe ake yin al khawf? Eh, akan abin da ake tinkara a future ne khawf yake zuwa. Kenan kai ka bi Allah, in ka zo mutuwar shahada, wallahi abin da zaka tarar a lahira ba tsoro, ka haye kawai. Wala hum yahzanun. Alhuznu ko alhazanu ana samun sa ne a yaushe? A abin da ya riga ya wuce shine ake yin bakin ciki. An gane? Haka ne? Abin da ke zuwa tsoro ake ji ya faru ko kar ya faru, a samu ko a rasa. Amma idan aka riga aka rasa fa, sai dai bakin ciki. Idan abin da ake tsoro aka haɗu da shi aka same shi fa, sai dai me? Eh, sai dai bakin ciki. An gane? To yanzu ‘yan gidan aljanna waɗanda suka yi mutuwar shahada, Allah ya ba su lamuni. Abin da za su tarar a lahira ba matsala. Abin da za su bari nan a duniya, an gane, ba matsala. Wani yana damuwa ne da irin halin da iyalan shi za su tsinci kansu idan bayan bashi. An gane? Karka damu, kai dai bi Allah. Wanda ya bi Allah ya mutu a tafarkin Allah, Allah baya wulaƙanta zuri'arsa, Allah baya tozarta bayansa. An gane jama'a? Sai Allah madaukakin sarki ya kula da su. Akwai kissoshi da suka faru a Alƙur'ani mai girma da ke tabbatar da wannan. Akwai kissoshi guda biyu a Suratu Al-Kahf. An gane? Suratul Kahf.
Kissar wannan Annabi Musa da Khadir, ya ce mishi ammas safinatu, ko kuma wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altuhu an amri dhalika ta'wilu ma lam tasta' alayhi sabra. Yace kaga ammal jidaru, wannan katanga, mun dai san kissar, kowa ya santa ko? Annabi Musa aka yi mishi tambaya a cikin Banu Isra'ila, an ga yadda yake barin ilimi, yake zuba karatu. Wani ya ce, kai Annabi Musa, wai akwai ko wanda ya kai ka ilimi? Sai ga ai shine manzon Allah cikin ulul azmi minar rusuli, ba kaman shi a doron duniya a lokacin. Maimakon ya mayar da ilimi ga Allah sai ce babu. Shi kuma Allah baya son kai alfahari. Sai Allah ya ce mishi, kai Musa, akwai, kama hanya ma ka je ka neme shi, ka je ma haɗan kogi guda biyu, ga alamar da zaka gane shi. Kuna tafiya, guzurinku, inda guzurin ya fita daga kwando da kuka saka shi, gasasshe ko soyayyen kifi, ya fita kawai, an zo an shiga kwale-kwale, ana tafiya ya tsalle ya fito ya faɗa ruwa ya tafi abin shi. Daidai nan wurin a nan za ku haɗu da mutum. Suka je suka yi ta nema, suka yi ta nema, sai da suka je wani tsibiri sun gaji. Annabi Musa ya ce, kai, atina gada ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Yace kawo mana abincin rana mu ci, kai mun sha wuya a wannan tafiya. Sai wannan yaro na shi ce, ab, kaga na manta, a wata tasha can da muka wuto a baya, kawai naga kifin nan fa ya fito daga kwandon shi, yayi tsalle ya fita ya fada ruwa, kawai ya tafi abin shi. Ina Allah Allah in ga maka an mantar da ni. Sai ce, a to mu koma wurin, dama nan muke nema, ashe alhamdulillah wahalar mu ta kare. To anan ne sai suka haɗu da Khadir. Fartadda ala atharihima qasasa fa wajada abdan min ibadina, shine bawa cikin bayin Allah. Atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Mun mishi bashi rahama daga gare mu, kuma mun ilmantar da shi ilimi daga wurin mu. An gane? Akai wannan Annabi Khadir suka haɗu, yace ina so in bi ka in yi karatu a wurinka. Annabi Khadir ya ce, a kai, ba za ka iya ba. Ce zan iya. Ba za ka iya bi na ba. Ce zan iya. Yace to ina da sharadi, zan ɗauke ka a makaranta ta, amma duk abin da ka ga na yi kar ka tambaye ni me yasa na yi, kawai ka ƙyale ni ka zira min ido. Ni a karan kaina in naga kana buƙatar ai maka bayanin dalilin sai ai maka. Yace na yadda. Suka kama hanya suna tafiya da malami da ɗalibinsa. Suna cikin tafiya suka zo bakin ruwa, suka tare kwale-kwale suka shiga, za su ƙetara. An yi nisa, an kai tsakiyan kogi, kawai sai Annabi Musa ya ga Annabi Khadir kawai ya kalli wani ɓangare na kwale-kwalen nan, kawai ya ɓangale shi, ya yi mata illa. Sai ce, a'a, me haka? Ya ce, me haka? An gani? Fanṭalaqa hatta idza rakiba fi safinati kharaqaha qala akharaqtaha litughriqa ahlaha. Yanzu ka yi ma wannan abu illa, kai mata wannan wagegen rami, ka fasa musu kwale-kwale dan gaba ɗaya mu da kai da su duka mu nitse mu mutu ko? Laqad ji'ta shay'an imra, wallahi ka zo da wani irin mummunan abin mamaki.
Kamata a yi maka shiru a kalle ka haka. Qala alam aqul innaka lan tastati'a ma iya sabra. Ce kai, tun kafin in ɗauke ka a makaranta ta, ashe ba na faɗa ba? Nace kai ba za ka iya haƙurin juriyar tafiya da ni ba. Ce au, na manta. La tu'akhidhni bima nasitu wa la turhiqni min amri usra. Dan Allah kar ka kama ni da abin da na yi na mantuwa, kar ka dora min nauyin da bazan iya ɗauka ba, ka kama ni da mantuwa ta. Ka yi haƙuri, mantawa ne, bazan sake ba, muje. Ana cikin tafiya kawai sai ya ga wani yaro, ƙaramin yaro, tsarkakakke, tsaftatacce. Annabi Khidir ya kama shi ya kashe. Annabi Musa ya ce aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs, laqad ji'ta shay'an nukra. Can imra nan nukra. Ce ka kashe yaro, dan ƙaramin yaro da ko zunubi bai fara ba, laifin me maka? Wallahi ba za a yi shiru a wannan ba, ka zo da abin da dole kawai a gaya maka. Ka san Annabi Musa yana da fushi. An gane jama'a? To a nan shi ma sai ya confronting din shi. Da zai yi mishi sayawa, alam aqul innaka lan tastati'a ma iya sabra. Anan sai ya ce alam aqul laka, ya fara nuna mishi yatsa shi ma. Kai ba ni na ga ba na ce maka ba, kai ba za ka iya tafiya da ni wurin neman karatu ba. Ce au, ya ce tsaya kawai a yi ta ta kare. In sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balagta min ladunni uzra. Bayan wannan in na sake maka wani katsalandan ko na tambaye ka wani abu da kai na ce me yasa ka yi, to kar ka sake ka kore ni a makarantarka. Kuma duk irin uzurin da ya kamata malami ya ba ɗalibansa, ni na yarda kai ka bani, wallahi ka fita. Suka ci gaba da tafiya. Suna cikin tafiyar nan ne fa sai suka bulla wani ƙauye, suka bulla wani gari. Mutanen garin marowata ne, ba su da mu'amala, ba a karɓe su ba, ba a sauke su ba, ba a kula da su ba, suna ta walagige. A ƙarshe suka gaji, suka je bayan gari suka samu inda suka sauka. Ba wanda ya saukar da su, ya sauke su a matsayin baki. An gane? To hakan da ya faru, sun aje kaya, sai to zo mu je mu ɗan miƙe ƙafa. Suna tafiya a gari dan su miƙe ƙafa, kawai sai ya ga wata katanga ta yi haka. An gane? Ta karkace za ta faɗi. Sai ce kai Allah sarki, ji wata katanga a garin nan za ta faɗi. Ce ai kuwa. Annabi Musa ya ce haka yake. Ya ce to ai aiki ne ya gan mu. Ya ce kamar yaya? Ya ce miƙe ta za mu yi. Shirya kawai mu fara kwaɓin ƙasa, sai mun ɗaga katangar nan mun gyara ta, ta tsaya tsam yadda ya kamata. Ana aiki, Annabi Musa ya juya ya ce kai laushi ita lattakhadha alaihi ajra. Ya ce in ka ga dama wallahi ka ce a biya ka. Qala hadha firaqu baini wa bainak. Ya ce to nan ne dai ban raba, a nan za mu raba jaha da kai, amma kafin mu rabu sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabra. Zan baka labarin abubuwan da ka gani ka kasa haƙuri akai. To na ƙarshen dai shine mahallu shahid din mu. Yace ammal jidaru, wannan katanga da muka yi aikin ɗaga ta, fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati. Wurin kango ne na magada, ƙananan yara marayu guda biyu a garin. Wa kana tahtahu kanzun lahuma, kuma a ƙasan katangar uban ya ɓoye musu wata taska tasu ta dukiyarsa wacce gadon su kenan. An gane? Kuma ka ga dai mutanen garin nan yadda ka gansu marasa mutuncin nan, ko kula mu ba a yi ba bare a sauke mu, ruwa nan an hana mu. To haka suke, in suka samu kayan marayu batsa-batsa suke yi da su. An gane? Cewa kana abuhuma saliha, amma ubansu mutumin kirki, bawan Allah nagari. Saboda nagartan mahaifinsu Allah ya aiko annabawa guda biyu, Ɗaya ma manzon Allah cikin ulul azmi minar rusuli, Annabi Musa da Annabi Khadir, ya ce ku je ku kwaɓa ƙasa ku tada wannan katangar dan kar ta faɗi, a kwashe ma waɗannan marayu dukiyarsu bayan mahaifinsu mutumin kirki. An gane jama'a? Abin da ya kai mu zuwa ga wannan shine kai ka bi Allah, ka mutu a tafarkin Allah, kar ka damu da abin da zaka taras a can, gara ce kawai da shagali. Kuma kar ka ji bakin ciki da damuwa akan abin da zaka bari a baya na iyali. Allah zai riƙe su, Allah zai tallafa su. Kissa ta biyu tana nan a Suratul Baqara. Kissar wannan kissar ma aka sa ma surar sunanta Al-Baqara. Sa wannan kuma ai ba dai ni zan baku ba ku ko da na so in baku ma ba lokaci, lokaci ya tafi. Saboda haka ni kuma ba na son abin a bar shi haka, na baku assignment, ku je ku samu kissa. Aje ina bin ku bashi, bashi nawa kenan? A kai, wai ban taba baku bashi ba sai yau? Illa iyaka? Ku dai samo. Idan kun samo din inda rabon abin nan, ni nawa idan a baki na za ku ji ta kai tsaye to zai daɗe. Ba daɗi ake zuwa ji ba, a gane a fahimta kuma ya aiki da darasin da ke ciki. An gane jama'a? Allah ya sa ba daɗin kawai kuke bi ba, da ganewa da kuma ɗaukan matakin aiki da abin da aka ji na fa'ida da darasi da hukunci a ciki. An gane? Bari mu haƙura mu kwana a nan. Dan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa gobe, insha Allah sai mu tashi daga inda muka tsaya, yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Aya ta nawa kenan ala ramma? To 171. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu mu duka aladan. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai din a inda yake, taimake ni ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.